أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara ta yadda za mu shiga aya lamba ta 234, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa idza balaghna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina, waɗannan da yutawaffauna minkum, suke mutuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, kuma su bar matan aure. Saboda a lungan Larabci idan aka ce azzauju ko azzauja ana nufin ma'aurata ne. Kenan azwajan anan suka bar matan aure, ai suka bar mata waɗanda a kansu akwai igiyan aurensu. To mene hukuncin waɗannan mateku? Ya tarabbasna bi anfusihinna, za su yi jinkiri da kawunansu ta yadda ba za su yi aure ba, ba za su bigirar da kansu ga manema aure ba, arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun gama iddansu, to fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ya ku majibintansu daga cikin mazaje, fi ma fa'alna, cikin abin da sun ka aikata, fi anfusihinna, ga kawunansu, bil ma'arufi, a bisa al'ada. Wallahu, Allah, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa ga baki ɗaya. To kenan a wannan aya farkon hukuncin da za mu ɗauka da shi ne iddatul mutawaffa anha zawjuha, bi ma'ana iddan wanda mijinta ya mutu. Idan ba a manta ba, ayoyin da suka gabata mun ga mace wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mace za ta yi idda tsarki uku, mana idan mai haila ce. In kuma ba mai haila ba ce, za ta yi idda wata 3. Wannan matar da an ka saka kenan, iddanta haka yake. To amma matan da mijinta ya mutu kuma fa, ya iddanta yake? Iddanta daban yake, shine za ta yi wata 4 da kwana 10. Ibn Kathir yana cewa hadha amrun min Allah lin nisa'i allati yatawaffa anhunna azwajuhunna an ya'tadidna arba'ata ashhurin wa ashra layalin. Ibn Kathir ya ce wannan umarni ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ga matekun da mazajensu ke mutuwa, za su yi idda wata 4 da darare guda 10. Wa hadha al-hukmu yashmalu az-zawjati al-madkhuli bihinna Wa ghairil madkhuli bihinna bil ijma'i. Yace wannan idda na cewa mace za ta zauna wata 4 da kwana 10 nan ya game ainihin matan da aka sa a zani da kuma wacce ba a sa ta a zani ba. Bil ijma, mana ijma'in maluma gabaki ɗaya sun yi tarayya akan haka. Bi ma'ana idan namiji ya auri mace suka shekara 50 ya mutu, iddanta wata 4 ne da kwana 10. Ko ku ya auri mace yanzu yanzu bayan ɗan lokaci kaɗan ya mutu, iddansu duk ɗaya ne, za ta zauna ta yi idda wata 4 da kwana 10. To menene hujja akan haka? Wa mustanaduhu fi ghairil madkhuli biha umumul aya. Yace madogaran maluma wajen fatawansu da suka ce mace ko da yanzu yanzu aka aure ta miji ya mutu ya barta, za ta yi ainihin idda wata 4 nan saboda umumin wannan aya. Wannan aya bai togace komai ba, saboda mun san wajen istidlali da ayoyin Alkur'ani wata aya za ta zo a game sai a samu wata aya ta zo ta ainihin ɗebe wasu hukunci daga ciki. To wannan hukunci ba a ɗebe kowace irin mace ba, in dai akwai igiyan aure sannan kuma aka samu rasuwa, to dole ne mace za ta yi ainihin idda wata 4 da kuma kwana 10. Ya ce Imamu Ahmad a cikin musnadinsa da ashabu sunan guda 4 sun fidda hadishi annabna Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'ud yana ɗaya daga cikin manya-manyan maluman sahabbai, su'ila an rajulin, an tambaye shi gami da wani namiji, tazawwaja imra'atan famata anha, ya auri wata mata sai ya mutu, walam yadkhul biha, bai sa ta a zani ba, walam yafrid laha, sa'annan bai ambaci sadakinta ba. To fataraddadu ilaihi miraran fi dhalika, sai suka yi ta kai kawo a wajensa domin ya ba su hukunci. Faƙala, sai ya ce, aqulu fiha bi ra'ayi, zan faɗi ra'ayina ne kan wannan mas'ala, fa in yaku sawaban fa min Allah, idan daidai ne to katari ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yaku khata'an fa minni wa min ash-shaytan, in kuma kuskure ne to daga gare ni ne kuma daga shaitan. Wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Allah da manzonsa sun barranta da hukuncin da zan bayar da ra'ayina. Wannan shine ke maluma suke cewa malami wanda ya yi ijtihadi tare da ikhlasi ya ba da amsa akan wata tambaya, tsakanin ɗayan biyu ne, in ma ya dace da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan tambaya to yana da lada biyu, ga ladan amsa tambaya ga kuma ladan dacewa da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. In mako ba zai dace da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wannan kuma yana da lada ɗaya amma bai da alhaki ko ɗaya. Amma da sharaɗi sai inda ikhlasi, sai in ba karambani yayi ba, saboda ba da fatawa cikin addinin musulunci yana da matsayinsa kuma yana da sharuɗansa. In baka kai wannan matsayi ba, sa'annan ka ɗauki ba da ainihin fatawa kan addinin musulunci, to kana tare da hatsari. Saboda kasancewa dukkan abin da ka ba da fatawa da shi, Allah subhanahu wata'ala zai tsayar da kai ranar tashin alkiyama a tambaye ka akai. Idan mutum ya hallaka a sanadiyan fatawanka, ranar tashin alkiyama akwai naka rabo. To saboda haka sai a yi taka tsantsan. Kun ji wannan Abdullahi ibn Mas'ud sananne ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo aka yi masa tambaya ya ce, to a yanzu dai zan ba da ra'ayina ne kan wannan matsala. In ya dace da hukuncin Allah da manzonsa to wannan abin nema ya samu. In ko bai dace ba to Allah da manzonsa kan ba su yi kuskure ba, ni ne na kuskure. Sai yake ce musu, lahassadaqu kamilan, za a ba ta sadakinta cikakke. Wa fi lafzin, a wani lafazi, laha sadaqu mithliha, za a ba ta ainihin sadakin kutunkucin irin sadakin da za a ba wa mace kamanta. Tambayoyi guda biyu suka yi masa. Na farko dai, gashi mijin ya mutu, an ɗaura aure, amma bai sa ta a zani ba ya mutu. Mene hukuncinta?
Tambayansu na farko kenan. Tambayansu na biyu kuma, ya mutu amma bai ambata mata sadaki ba, bai ce na ba da sadaki adadinsu kaza ba. Tambayansu ta biyu kenan. Sai ya ce musu to, sai ya fara da amsan tambaya ta biyu, ya ce lahas sadaku kamilan, za a ba ta sadakinta cikakke, saboda ɗaurin aure shi ke tabbatar da ainihin sadaki, sawa'un an shiga da mace ko ba a shiga da ita ba. To ko ku za a duba a garin ɗin yarinya mai kutunkucin shekarunta ko mace mai kutunkucin shekarunta nawa ake ba da sadakinta, sai a ba ta kutunkucin wannan sadaki. La wakasa wala shatata, babu ainihin ragi, babu kuma ainihin shige gona da iri. Wa alaiha idda, kuma idda ya wajaba a kanta, bi ma'ana za ta zauna wata 4 da kuma kwana 10. Wala hal mirath, kuma za ta yi gado. Faƙama Ma'qal ibn Yasarin al-Ashja'i faƙala, sai wani sahabi wanda ake kiran shi da Ma'qal ibn Yasar sai ya tashi ya ce, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama qada bihi fi Baru'in binti Washiqin. Sai ya ce, kaga hukuncin nan da ka bayar, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da kutunkucin wannan hukunci ga wata mata da ake kiranta Baru'u ‘yar Washiku. Kun ga kenan Abdullahi ibn Mas'ud a nan Allah subhanahu wata'ala ya masa katari, ya dace da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa fariha Abdullahi bidhalika farahan shadidan, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya farin ciki da wancaninka farin ciki mai tsanani, saboda babu abin da ya fi daɗi ka ba da hukunci sa'annan wannan hukunci ya dace da hukuncin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. A wata riwaya, faqama rijalun min Ashja faqalu nashhadu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qada bihi fi Baru'in binti Washiqin. Mazaje da yawa, ba ma mutum ɗaya ba, suka tashi suka ce muna ba da shaida kan cewa irin hukuncin da ka bayar ɗinnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da kutunkucin wannan hukunci ga Baru'u ‘yar Washiku. Ita ma mijinta ya ɗaura mata aure, ya mutu bai ambata mata sadaki ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba ta sadakinta cikakke, kuma za ta yi idda, za ta yi gado. Wannan yana gwada mana Allah subhanahu wata'ala shi yake kare ainihin addininsa. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana kare su. Kun ga Abdullahi ibn Mas'ud shi bai san da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar ba. Shine tun a farko ya ce da ra'ayina zan ba ku amsa. To lokacin da ya ba da amsa da ra'ayinsa kuma aka samu sahabbai da yawa suka tashi suka ce kwatankwacin hukuncin da ka bayar irinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Kenan abin da za mu riƙa cikin wannan bayani mai tsayi shine in dai an samu igiyan aure sa'annan kuma aka samu rasuwa, to akwai idda wata 4 da kwana 10. To mace ɗaya ita take fita ƙarƙashin wannan hukunci. Ibnu Kathir ya ce, wala yakhruju min dhalika illa almutawaffa anha zawjuha wa hiya hamilun fa inna iddataha bi wat'il hamli. Ba mata wacce za ta fita ƙarƙashin wannan hukunci face matar da mijinta ya mutu alhalin tana ɗauke da juna biyu. Ita kam iddanta lokacin da ta aihu ne kawai. Walau lam tamkuth ba'dahu siwa lahzatin, ko da bata zauna ba bayan shi sai ɗan lokaci ƙanƙani. Bi ma'ana tana da ciki, mijinta ya mutu da safe sai ta aihu da yamma, iddanta ya ƙare. Li'umumi qawlihi ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Bi ma'ana mate kuma abota juna biyu iddansu shine lokacin da suka haifi abin da ke cikin cikinsu, shikenan idda ya ƙare. Kenan mace mai ciki iddanta yana iya yin tsawo, yana iya yin gajarta. Iddanta yana iya yin wata 1, yana iya yin 2, 3, 4, yana iya yin wata 9 ma. Ita kam iddanta dai da zaran ta haifi abin da ke cikin cikinta, shikenan iddanta ya ƙare.
To ya tabbata cikin as-sahihaini, ma'ana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadishin Subai'atal Aslamiyya annahu tuwfiya anha zawjuha Sa'd ibn Khawlata wa hiya hamil. Subai'atul Aslamiyya mijinta mai suna Sa'd ibn Khawla ya rasu ya barta da ciki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam tanshab an wada'at hamlaha ba'da wafatihi, bata daɗe ba sam sai ta haifi abin da ke cikin cikinta bayan mutuwansa. Wa fi riwayatin fa wada'at hamlaha ba'dahu bi layali, ma'ana bayan mutuwansa da darare kaɗan haka sai ta aihu. Falamma ta'allat min nifasiha tajammalat lil khuttabi, yayin da jinin bikin ta ya yanke sai ta fara ado ga masu neman ta da aure. Fadakhala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'kak faqala laha ma li araki mutajammila la'allaki tarjayna an-nikah wallahi ma anti binakihin hatta yamurra alayki 4 ashhurin wa ashar. Sai wani wanda ake kiransa Abu Sanabil ya shiga wajenta ya ce, ya naga kuma kin yi ado kaman wacce take kuɗayin yin aure? Sai ya rantse ya ce, wallahi ba za ki aure ba har sai kin zauna wata 4 da kwana 10. Qalat Subai'a, sai Subai'a ta ce, falamma qala li zalika, yayin da ya ce mini wancaninka, jama'atu alayya thiyabi hina amsaitu fa ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa sa'altuhu an zalika. Ma'ana na jira da yamma ta yi sai na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tambaye shi gami da wancaninka, fa aftani bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani fatawa da cewa na gama iddana tun lokacin da na haifi abin da ke cikin cikina. Wa amarani bitazawuji in badali, sai ya umarce ni da yin aure idan ina bukatan haka. Kun ga kenan ga aya wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Sa'annan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo ya ƙara ainihin bayani akai, inda yake ce mata iddanki ya ƙare tun lokacin da kika aihu, kenan idan kin ga daman yin aure to za ki yi aure. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fatazawwaji biman shi'ti, ma'ana ki auri wanda kike so. Kun ga ashe kenan mace ana ba ta daman ta auri mijin da take so, ba mijin da kai kake so ta aura ba. Ashe kenan auren dole baya da asali kwata-kwata cikin addininmu. Ana ba wa ainihin mace daman ta zaɓi wanda ta ga dama ta aura. Domin a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma tazawwaji biman shi'iti, ki auri wanda kike so ba wanda ake so ki aura ba. To amma wanda take so ɗin dole sai ya haɗa sharuɗa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, mana idan wanda ya zo neman aure gare ku kun yadda da addininsa da kuma halayyansa, to fazawwijuhu, ku aurar masa. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun, a wata riwaya wa fasadun kabirun. Mana idan ba ku aurar masa ba alhalin yana da addini, yana da kyawawan halayya da ɗabi'u, to za a samu ɓarna mai girma a doron ƙasa. To kenan a yaushe za a yi wa mace auren dole? A mazhaban Malikiya nake magana. A lokacin da bata cika ainihin wayonta da hankalinta ba, bi ma'ana bata bambance wane ne mutumin kirki wane ne mara kirki ba. To a wannan mahaifinta ko wani majibincinta zai iya zaɓa mata wanda shi yake ganin ya dace da ya aure ta, sai ya aura masa ita. Amma ya idan tana da hankalinta, ta zamanto rashida, tana iya bambance tsakanin mutumin ƙwarai da kuma na banza, to a wannan lokaci ba za a yi mata auren dole ba. To Allah ya sa mu dace. To hukunci na biyu wanda za mu karanta ƙarƙashin wannan aya akwai wujubul ihdadi fi hadhihi al-idda, wajabcin yin takaba cikin wannan idda. Ma'ana mace wacce mijinta ya mutu, a lokacin da take iddan nan za ta haɗa shi da ainihin takaba.
Wanda shi ake kira a fiƙihun addinin Musulunci da al-ihdadu. Maluman fiqh suna cewa al-ihdadu huwa tarku zinati bi jami'i ashkaliha. Abinda ake nufi da takaba shine nisantan ado da dukkanin nau'o'insa gabaki ɗaya. Yace wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Ibn Kathir ya ce yustafadu min hadha, za a iya fahimta daga wannan aya wujubul ihdadi, wajabcin takaba alal mutawaffa anha zawjuha muddata iddatiha, ma'ana akan wanda mijinta ya mutu muddin wata 4 da kwana 10 nan za ta yi takaba a cikinsu. Abinda ake nufi da takaba kuma shine za ta nisanci ado ga baki ɗaya. To mace idan tana takaba, addinin Musulunci ya wajabta mata nisantan ado. Abinda ake nufi da ado kuma dukkan wani abin da zai iya jan hankalin mutum gare ta. Ba za ta ainihin saka tufafi wanda yake da ado a jikinsa ta yadda idan wani ya ganta hankalinsa zai iya komawa gare ta. Ba za ta ainihin fesa turare ba, ba za ta ainihin shafa mai mai ƙamshi ba. Dukkan wani abu wanda yake da alaƙa da ado, to mace ba za ta yi sa ba a halin da take cikin takaba. Amma wajen shafa mai a jikinta, maluma sun yi saɓani. Wasu suka ce kwata-kwata ba za ta shafa mai ba saboda mai yana daga cikin nau'i na ado. Wasu kuma suka ce a'a, za ta shafa mai idan akwai bukatan haka. Misali kamar a nan Ngaoundéré take, sa'annan kuma takaban nata ya dace da lokacin kaka, lokacin da fatan jikin bil'adam yake ƙeƙashewa yake tsatsagewa. To a wannan lokaci idan bai shafa mai, kaga fatan shi zai jirkiɗe. To a wannan lokaci mace za ta shafa mai, amma man ya kasance babu ainihin turare a ciki, babu ainihin wani ƙamshi wanda man yake tattare da shi. To haka kuma ba za ta sanya ainihin tufafi wanda yake mai kyawu ba. To a cikin wata 4 da kwana 10 nan a haka za ta kasance, babu ado a tattare da ita ko kaɗan, ba domin komai ba sai domin ta bayyana baƙin ciki ga mutuwan mijinta. An ruwaito hadisi ingantacce a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin 4 ashhurin wa ashra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga dukkan matan da ta yi imani da Allah da ranan ƙarshe da ta yi wa wani mamaci takaba fiye da kwana 3, face akan mijinta za ta yi masa takaba wata 4 da kuma kwana 10. Kenan ashe ma'anan takaba shine bayyana ainihin baƙin cikin rabuwa da wanda ake so. To ko da mahaifinta ne ya mutu, za ta nisanci ado ne na kwana 3 kacal. In ya fice kwana 3, to wannan ta shiga wani babi na daban, ko da mahaifinta ne ko da mahaifiyanta ne. Amma mijinta aka ce to za ta zauna, za ta yi masa takaba wata 4 da kwana 10. Maluma suka ce a nan ana iya fahimtan ainihin darajan namiji a rayuwar ya mace gabaki ɗaya. Mahaifinki idan ya mutu ba a ce ki masa takaba fiye da kwana 3 ba, ba a ce ki nisanci ado, ki nisanci mai, ki nisanci turare fiye da kwana 3 ba. Idan ya fi kwana 3 kin shiga cikin babin masu aikata laifi. Amma mijinki kuma aka ce za ki zauna wata 4 da kwana 10, za ki nisanci ado kwata-kwata da dukkan abin da yake da alaƙa da ado. To wannan yana gwada mana matsayin namiji a wajen mace. To amma kada kai namiji ka ji haka kuma ka ɗauki matanka rainanniya, saboda a wajenmu mu mazaje wasu idan ka ga yadda suke ɗaukan mace abin mamaki ƙwarai da gaske. Wasu suna ɗaukan mace ba a bakin komi take ba. Wannan babban kuskure ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walirrijali alaihinna daraja.
Ma'ana mazaje suna da wani ɗan daraja ɗan kaɗan akan mateku. Menene wannan daraja? A cikin Suratun Nisa sai Allah Subhanahu wata'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, na farko kenan.
فضل الله
Na biyu kuma wa bima anfaqu min amwalihim. Ma'ana Allah ya fifita maza akan mateku da wasu abubuwa. Saboda wannan fifiko sai aka sanya darajar namiji yana sama kaɗan da na mace, da kuma abin da suke ɓatarwa na daga dukiyoyinsu. Bi ma'ana namiji shi zai ɗauko ki ya zaunar da ke, ya ciyar da ke, ya shayas da ke, ya tufatar da ke, da abubuwan da ya kallaci nauyinki ga baki ɗaya shi zai ɗaukan miki. Saboda haka ya zamanto ƙayyimi a kanki. To amma mata ba bayi ne ga mazaje ba, a'a mazaje ne, sun cancanci a ainihin girmama su a kuma mutunta su. To Ibnu Kathir ya ce wa fi sahihaini aidan an Ummi Salamata anna imra'atan qalat ya Rasulallah inna ibnati tuwfiya anha zawjuha wa qad ishtakat aynuha afanukhiluha faqala la innama hiya arba'atu ashhurin wa ashr wa qad kanat ihdakunna fil jahiliyyati tamkuthu sanatan. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wata mata ta ce ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaika wasallama, ina da wata ‘yata wacce mijinta ya mutu, amma idonta na ciwo, shin za mu sanya mata kolli? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba za ku sanya mata kolli ba, sai ku nemi wani magani na daban, saboda mace idan tana cikin takaba ba za ta yi ado ba, kolli kuma yana ɗaya daga cikin nau'o'in ado. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la a'a, inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashar, lallai za ta zauna wata 4 da kuma kwana 10. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da ita, ya ce da can zamanin jahiliya ai ɗayanku tana zama bayan mutuwan mijinta shekara guda, ta nisanci ado, ta nisanci komai shekara guda. Amma addinin musulunci ya zo ya muku sassauci, ya zamar da shi wata 4 da kuma kwana 10. To me yasa mace za ta yi wa mijinta takaba? Ibnu Kathir ya ce wal gharadu anna al ihdada huwa ibaratun an tarki zinati min at-tibi wa lubsi ma yad'uha ila al azwaj min thiyabin wa huliyin wa ghairi dhalika, wa huwa wajibun fi iddati al wafati qawlan wahidan, ويجب الإحداد على جميع الزوجات المتوفى عنهن أزواجهن سواء في ذلك الصغيرة والآيسة والحرة والأمة لعموم الآية السابقة. Ibn Kathir ya ce abinda ake nufi da takaba da shine abinda muka gabatar na cewa a daina ado kwata-kwata, kuma za a daina shafa ainihin turare, mace ba za ta sanya ainihin tufafin da zai janyo hankulan mazaje zuwa gare ta ba. To shi wannan takaba kuma wajibi ne, wa huwa wajibun inji Ibn Kathir, ƙaulan wahidan, bi ma'ana zance guda ɗaya ne kawai, babu wani ƙauli na biyu, babu wani malamin da ya taɓa cewa a'a takaba bai wajaba ba. Gabaki ɗayan maluma sun yi tarayya kan cewa mace inda mijinta ya mutu to za ta yi takaba a ciki, za ta yi idda wata 4 da kwana 10, a cikin iddan kuma za ta haɗa da takaba, bi ma'ana da nisantan ado. Ya kamata a bambance abubuwa guda biyu. Wata 4 da kwana 10 da mace take zama bayan mutuwan mijinta sunan shi ba takaba ba ne, sunan shi idda ne. Abinda ake nufi da takaba shine nisantan ƙyale-ƙyalen da za ta yi a wannan lokaci, nisantan ado da dukkan abin da zai janyo hankulan mazaje zuwa gare ta. To wannan maluma sun yi tarayya akan cewa wajibi ne kan dukkan matan da mijinta ya mutu ya barta, sawa'un yarinya ce ƙarama ko ko tsohuwa ce ko ko yarinya ce ko ko baiwa, inda mijinta ya mutu ya barta to za ta yi takaba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza balagna ajalahunna ay in qadat iddatuhunna, idan iddan su ya ƙare to fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, ai ala awliyaiha, akan majibintan ita matan din, Ma'ana mahaifi ne ko wani wa ne ko wani baffa ne, fi ma fa'alna, cikin abin da sun ka aikata su mateku ɗin na daga ado da makamantansu. Fi anfusihinna bil ma'rufi, cikin abin da sun ka aikata wa kansu a bisa al'ada. Kenan ashe wannan aya tana karantar da mu cewa in dai mace tana cikin takaba, ku majibintanta za ku sanya mata lura. Na farko, ba za ta fita gidan da take ba, ma'ana inda mijinta ya mutu ya barta, a nan ake so ta zauna ta yi takaba. Sa'an nan na biyu kuma za ku saka lura kan ku tabbatar da cewa tana yin takaba ɗin, ta nisanci ado, ba ta kasance ta bar hukuncin Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Domin me yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ku mazaje, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da sun ka aikata wa kawunansu a bisa al'ada bayan ƙarewan iddansu, bi ma'ana bayan wata 4 da kwana 10 nan, dukkan abin da sun ka aikata to babu laifi a kanku. Ya gwada mana ashe idan ba su yi takaba ba a cikin wata 4 da kwana 10 nan, Allah zai kama majibintansu da laifi. Idan mahaifi na nan, Allah zai kama shi. In akwai wani baffanta na nan, Allah zai kama shi, ko wani wanta, ko wani dai majibintinta wanda bai sa mata lura ta yi takaba ba, Allah Subhanahu wa ta'ala zai masa tambaya a kai. Kenan yana da kyau nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, to mu ɗauka, mu yi ƙoƙarin kuma ganin mun sauke shi. Allah ya taimake mu. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha ko fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu Allah khabirun, masani ne, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa ga baki ɗaya. To Allah ya sa mu dace. To aya ta gaba aya ce wacce take da ainihin bukatan bayani sosai, saboda aya ce wacce za ta yi bayani kan yadda ake neman aure. To za mu jinkirta wannan aya zuwa darasinmu na gobe, saboda za mu tattaro maganganun maluma ya ake neman aure a addinin Musulunci, saboda a bambanta tsakanin al'ada da kuma addini, saboda bayan aure a samu albarkan aure, a samu kuma zurriya ɗayyaba, a samu zurriya saliha. To sai idan an bi tafarkin da za a samu haka, saboda sautari mutum yakan ɓata rayuwan aurensa kwata-kwata tun gabanin a yi auren ne. Tun gabanin a yi aure ka riga ya ka rugurguza zamantakeyanka da matarka. Bayan aure kullum ana cikin matsaloli, ba kwanciyan hankali, ba kaza, ba kaza, daga ƙarshe a je a samu rabuwa. To a ina aka samu matsala? Ba a bi tafarkin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ainihin gindaya wajen neman aure ba. To Allah ya sa mu dace. Ayan da muka karanta yau, ayan ta karantar da mu hukuncin ainihin iddan wanda mijinta ya mutu. Ita iddanta daban ne da wanda an ka saka. Saboda idan ba ku manta ba, wacce an ka saka mun ce shika ya kasu kashi uku, kashi biyu. Akwai shika wanda akwai kome a cikinsa. Ma'ana idan namiji ya saki matansa yana da daman ya zo ya ce na komo da ke. To akwai kuma shika wanda babu kome a cikinsa, ma'ana inda ya sake ta to shi kenan sun rabu kwata-kwata. Shika wanda akwai kome a ciki shine shika na ɗaya da na biyu. Tun gabanin iddanta ya ƙare idan ka zo ka ce to na komo da ke, shi kenan ta komo. Amma idan shika ya cika na uku, to wannan babu komowa. To wannan za ta yi ainihin iddanta in ma tsarki uku, in ma kuma watanni guda 3. Amma wanda mijinta ya mutu, ita iddanta wata 4 ne da kwana 10. To ya misali, ban karanto maganan ba saboda ganin lokaci ya ɗan abin nan tafi. Mutum ne ya saki matansa shika ɗaya, ya sake ta tun iddanta bai ƙare ba. Mun san idda tsarki guda uku ne, mu ɗauka dai wata 3 ne. To ya saki matansa tun iddanta bai ƙare ba, sai Allah ya masa rasuwa. Amma ya ce na sake ki, amma sai ya mutu iddanta bai ƙare ba. Menene hukuncinta? Maluma suka ce hukuncinta ɗaya yake da hukuncin mace mai aure.
Saboda in an yi shika, muddin idda bai ƙare ba, to akwai igiyan aure akan matan ɗin. Amma idan idda ya ƙare, kai ne ka saki matanka, ta ga jini ta tsarkaka, ta sake ganin jini ta tsarkaka, ta sake ganin jini ta tsarkaka, shikenan aure ya ainihin nisanta tsakaninku. Ko da za ka sake aurenta kuma sai ka zo ka sake sabon ɗaurin aure idan a shika na farko ko na biyu ne. To amma kai ne ka sake ta, sai ta ga jini na ɗaya ta tsarkaka, har yanzu matarka ce. Shi yasa addinin Musulunci ya ce za ka ci da ita, za ka shayas da ita. Ta sake ganin jini ta tsarkaka, har yanzu matarka ce. Addini ya ce za ka ci da ita, za ka sha da ita. To ana a tsakankanin wannan lokaci sai mijin ya mutu, za ta yi ainihin idda wata 4 da kwana 10, sa'annan kuma za ta yi gado, saboda hukuncinta hukuncin mace mai aure ne. Amma idan idda ya ƙare, bi ma'ana ya sake ta, idda ya ƙare, bayan ƙarewan idda sa'annan ya mutu, to wannan ba matarsa ba ce, ba za ta yi idda wata 4 da kwana 10 ba, kuma ba za ta yi gado ba. Allah ya sa mu dace. Abinda mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda mun ka yi kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Akwai wasu tambayoyi guda biyu. Ya ce tambaya na farko akan alkunut, shin addu'a ake gabatarwa kafin a tafi ruku'i ne ko dai sai an ɗago daga ruku'i? Hukuncin kuma na neman addu'an, hukunci kuma na neman addu'an alkhairi. Na biyu, ya ake neman tuban yi da mutum? Me zai kankare zunubin yi da mutum kenan? E, kunuti kana da zaɓi. Wannan yana daga cikin almasailul lati yastawi fiha tarafaini. Ka isa ka yi shi gabanin ka je ruku'i, ka isa kuma ka yi shi bayan ka ɗago daga ruku'i. Wannan duk daidai ne. Duk wanda ka aikata akwai hujja akan haka, kuma ka aikata daidai. To kuma dama a kunuti addu'a ake yi, domin matambayin ya ce kunuti kuma na neman addu'an alkhairi. To dukkan addu'a dai in dai babu ainihin qati'atu rahimi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sabo a ciki, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi wannan addu'a. To yadda ake neman tuban yi da mutum, yi da mutum yana da tuba kashi biyu. Na farko, idan wanda kai da shi ɗin ka tabbatar idan ka je ka nemi ya halaltar da kai ba za ku samu matsala ba, to sai ka je ka gare shi ka ce ka yi da shi, kana so ya sa ka faja'alni fi hillin, bi ma'ana ka hausance dai mu ce ina so ka yafe mini. To idan ba matsala a ciki, shikenan ka je ka nemi ya sanya ka cikin hillu, ma'ana ya ainihin yafe maka. Amma ya idan kana ganin in ka je ka ce ka yi da shi za ku rabu kuma kwata-kwata, bi ma'ana zai iya kuma haifar muku da wata matsala ta daban. Maluma suka ce to sai ka riƙa yi masa addu'a da anniyan yi da shi da kai nan, Allah ya kankare maka wannan zunubi da addu'an da za ka riƙa yi masa. Sa'annan kuma ka kame, ka riƙa faɗan alkhairorinsa. Inda ka je kai da shi ɗin kuma ka koma wannan bigire ka faɗi ainihin alkhairorinsa ga baki ɗaya. To idan ka aikata haka, to ana tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. To Allah ka sa mu dace. Yi da mutane wani babban masifa ne wanda sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa shi ke kuɓuta. Har wani malami yana cewa daga cikin zunuban da ma'abocin hankali zai riƙa roƙon Allah bayan kowace sallah na lokaci biyar, Allah ka tsarkake harce na gami da yi da mutane. Saboda yi da mutane kana zobe ainihin kyawawan ayyukanka ne ga baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta yi da mutum kaman kana cin naman mutum ne bayan mutuwansa. Kun ga abubuwa guda biyu munana Allah ya haɗa a bigire guda ɗaya. Na farko, cin naman bil'adam abu ne wanda rai baya so, hankali ba zai iya karɓa ba in dai hankalin miƙaƙƙe ne, kubutaccen hankali.
To sa'an nan kuma ma mutumin ya kasance bayan mutuwansa ne a ce kuma kana yankan namansa ka ci, wannan hankali kwata-kwata ba zai karɓa ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta yi da mutum da wannan aiki. Kun ga maluma suna cewa ya kai matuƙa wajen muni. To bayan kana yi da mutum kuma, a duk lokacin da ka ambaci mutum da wani mummunin ambato, shi ka kankare nasa zunubi ne, kai kuma ayyukanka kyawawa ka ɗauka ka bashi. Saboda ranar tashin alkiyama za a ɗauki kyawawan ayyukanka a bashi, a ɗauko miyagun ayyukansa a jibga maka. To yana da kyau mu fahimci menene ma'anan yi da mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu bayani akan haka, inda aka yi masa tambaya mal ghibatu, sai ya ce zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci ɗan uwanka da abin da ba za ka iya ambata a idonsa ba. Wannan shine yi da mutum. Ma'ana a bayan shi za ka faɗi abubuwan wanda idan a gaban shi ne ba za ka iya faɗa ba kwata-kwata, to wannan ka yi da shi kenan. To amma suka ce ya idan za ka bayyana halin da mutum yake ciki domin a nisance shi, to wannan ba ka yi da shi ba. Saboda akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tar'auna an dhikril fajiri hattikuhu bima fihi hatta ya'lamahu nas. Ma'ana shin kuna jin tsoron ambaton fajirin mutum, ma'ana mutumin banza? Kar ku ji tsoron ambatonsa, ma'ana ku ambace shi da abin da ke gare shi domin mutane su kiyaye shi. Kenan idan ka ambaci mutum da anniyan mutane su kiyaye shi ba da anniyan yi da shi ba, to wannan ba ka yi da shi ba. Amma haka kawai mutumin kirki, ka je ka zauna a wani bigire kana ambaton miyagun ayyukansa, to wannan shi ake kira da giba, saboda kana ƙasƙantar da shi ne. Kuma idan ya ji ka je wani waje ka yi da shi, ka zage shi, ba zai ji daɗin haka ba, to wannan ka yi da shi kenan. Amma idan akwai wani laifi a gari, yanzu misali mu ɗauki bashi, wasu Allah subhanahu wata'ala yana jarabtansu da cin bashi. In dai suka ɗauki bashinka, to sai dai ka haƙura kawai. To in an san mutum da irin wannan, babu laifi idan a majalisi magana ta kawo ainihin magana, babu laifi a ce wane akwai cin bashi. Kaga idan ka ji haka gobe idan ya zo ya nemi bashi a gare ka, in baka da ƙarfi kaga ba za ka bayar ba. A nan ba kai da shi ba. Saboda Aliyu ibn Abi Talib a kan mimbari yake cewa mutane, kun ga ɗana Alhassan, kada ku aurar masa da ‘ya'yayenku. Saboda me? Saboda shi mai yawan shika ne. Fa innahu mitlaqun, shi mai yawan shika ne. Kun ga akan mimbari bainal jama'ati, mutane masu ɗumbun yawa suna ji. Ali ibn Abi Talib kuma Alhassan ɗansa ne, sayyidu shababi ahlil jannati. Amma ya ce me? Kada ku aura masa ‘ya'yayenku domin zai sakan muku su. Nan take mutane suke bashi amsa, za mu aura masa ‘ya'yayenmu domin mu samu ainihin martaban kusata ga jika ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a taƙaice mu nisanci da mutum, ba za ka amfana da komai ba. Yanzu a majalisi domin ka ce wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, na farko abin da ke tattare da shi ɗin ba za ka iya cire masa ba. Wannan abu na farko kenan. Sa'an nan abu na biyu kuma, cewa da kai shi kaza ne, ka jero ainihin laifuffukan ɗin, kai ba zai amfane ka da komai ba, sai ya cutar da kai. Hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka je wani waje ka ambaci ɗan uwanka da wani laifin da yake aikatawa, lam yamut hatta ya amalahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai jarrabe ka, kai ma ba za ka mutu ba sai ka aikata kutunkucin laifin da ka je ka zage shi da shi a gaba. Kenan babu wani ainihin amfanin da mutum zai samu wajen yi da mutum. To amma kamar yadda muka gabatar, idan kiran sunan mutum akwai maslaha a ƙarƙashinsa, to wannan babu laifi. Kamar mutum ne ya zo neman auren 'yarka ko wata ƙanwanka da makamantansu, ka san baya cefane, baya ainihin riƙe mace.
Matekunsa suna gudu a sanadiyan yunwa. Babu laifi a wannan majalisi ka ce wani ba mai yin cefene ba ne, ba zai riƙe maka ba. Wannan babu laifi. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.